Yana cikin manya-manyan abubuwan da ke da takaici, shelar da aka yi, kowa ya ji daɗi cewa likita an wato hukuma ta yi umarni an raba duk abin da ka san ko ma menene, an raba shi kashi biyu na magani. Duk abin da ake jikka 100 yanzu za a yi shi jikka 50. To amma kuma in mutum ya tafi da kanshi sai ya ga abin ba haka nan ba ne. Kenan ma'ana akwai buƙatar aiki cikin biyu: ko dai ya zamo su likitocin ba a kawo masu magunguna ba da kayan aiki yanda ya dace, an yi gaugawa an yi sanarwa kamin a shirya, ko kuma ya zamo an kawo masu su ne suka ci gaba da ayyukan da suka saba yi dama. To kuma wani ɓangare ne, wajibi ne, dole ne akan jagorori su sanya ido, su tashi tsaye su gyara. Idan ɓangaren su ne, a daina sanar da talakawa cewa an masa rangwame kamun a yi masu, a bari ha abin ya tabbata an samu cikakken iko da dama na cewa an samu iko, lokacin sai a yi shela, kowa murna, kuma kowa ya gani a aikace. Idan kuma a bayan an riga an tabbatar ne, an samu, bayan an shirya komi ake yi, kenan wasu ne suke zalunci da cuta da ha'inci, to wa'annan ya kamata a tashi tsaye wajen farautar su da neman su. Kuma muna kamawa da addu'a, ko da iyayenmu ne waɗanda suka hemu suke ha'intar al'umma, Allah ba da sa'a a cabke su, a yi masu hukuncin da ya dace. Duk mutumin da yake nan yana gallazawa al'umma, yana cutar da bayan Allah ta hanyar shi dai ya samu, son samu kawai gare shi, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, duk lokacin da aka yi bincike, Allah ka ba da sa'a a binciko shi, a gano shi, kuma Allah ka ba da ikon azartar mai da hukuncin da ya dace da shi. Domin duk wanda zai ɗora irin wannan ha'incin, mutanen da suke cikin wani yanayi ko marasa lahiya waɗanda wato ake ganin suna gab da ramin mutuwa, kai kuma ka zo ka ide ɗingiza ta cikin ramin, kai mugu ne, ɗan ta'adda. Hukuncin ka kawai a sa bindiga a halbe ka, ba ka da amfani. Ka bar mata kamar kai wani dakatar ne, wallahi maciyaci ne kai, ɗan iska, azzalimi, macuci, mabannaci, mai kawo ɓanna da ta'addanci a bisa ban ƙasa. Kuma ta'addancin ka ya fi ta'addancin ɗan fashi da makami mai ɗaukar adda ko wuƙa ya je ya tara mutane yana masu ƙwace. Kai likita cikin likita da kake kwashe magani ka saida, ka hana a yi abin da ya dace, ga abin da aka zartar, kai ka ce a kawai ka kira na ƙasa gare ka, ka ba su umarni, ka koma gehe cikin sanyi. Kai ka fi zama kasurgumin ɗan ta'adda sama ga duk ɓarayin da ke Kaduro. Dukkanin 'yan fashin da suke nan cikin Kaduro, kai ka yi su cancanta da mummunan hukunci. Da haka dukkanin wani wanda zai cuci al'umma, ya hana wa al'umma sauƙi, ya zama sanadiyar ƙara wa al'umma ƙunci, wannan mutumin bai da amfani, rayuwar shi ba ta da amfani. A kama shi a halbe shi, a rage mugun iri cikin al'umma. Domin duk wanda aka samu yana watsa ɓanna cikin ƙasa, Alƙur'ani ya tabbatar da hukuncin shi shine in an kamo shi, in ji Alƙur'ani ya ce a kashe shi ko kuma a tsire shi, an yi ƙattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum, ko kuma a ƙirƙire masu hannuwa da ƙawahuwa. In aka gano abin bai kai a kashe ba, to sai a yi wannan. Sannan ƙirƙira hannuwa da ƙahuwa, ayar Qur'ani ta ce min khilafin, a saɓani, in an kira hannun hagun, a kira ƙafar dama, saboda ya zama marasa amfani, dama bai da amfanin. Hukunci kuma ana ma mutum hukunci gwalgwadon aikin shi. Tunda yana neman kar al'umma ta samu amfani, to shi sai a maida shi wato wani masakin da bai ƙara amfani har abada. Aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga ƙasa. Shine malamai suka fassara a liƙe su, a iya kore su kwata-kwata daga wasu.